Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kan muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya tabbatar da yin murabus ɗinsa daga jam'iyyar NNPP mai adawa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel din na subscribe, sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar NNPP mai adawa a Najeriya. Jagoran siyasar Kwankwasiya ya bayyana cewa yana buƙatar sake daidaita tafiyar siyasarsa domin nasara a zaɓen 2027. Legit Hausa ta samu bayanin ne daga shafin sanatan wadda ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Lahadi 29 ga watan Maris na 2026. Kwankwaso, wadda ya tsaya takarar shugaban kasa a zaɓen 2023 ƙarƙashin jam'iyyar, ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi. A cikin rubutun da ya yi a Facebook, Kwankwaso ya ce, "Ina sanar da ficewata daga jam'iyyar NNPP nan take." Tsohon gwamnan ya bayyana cewa ya ɗauki wannan mataki ne bisa la'akari da yadda siyasar Najeriya ke tafiya a yanzu, wadda ke buƙatar sabon tsari mai inganci. Ya ƙara da cewa ya ga dacewar koma wata dandalin siyasa da zai ba shi damar taimaka wajen kawo sauyi a ƙasar yadda ya kamata. Kwankwaso ya gode wa shugabannin jam'iyyar, ciki har da shugabanta Ajuji Ahmed, da sauran membobi bisa goyon baya da suka bashi. Hakan kuma ya yaba wa dukkanin shugabanni daga matakin ƙasa zuwa jiha da kuma gunduma, yana mai cewa sun taka muhimmar rawa a tafiyarsa. Ya kuma yaba wa magoya bayan tafiyar Kwankwasiya tare da sauran masu goyon bayan jam'iyyar bisa jajircewarsu da goyon bayansu. Kwankwaso ya ce za su ci gaba da haɗa kai domin gina kyakkyawar makoma ga Najeriya domin inganta rayuwar talaka a ƙasar. Sai dai bai bayyana jam'iyyar da zai koma a hukumance ba, duk da cewa rahotanni sun nuna yana shirin shiga jam'iyyar ADC. Majiyoyi sun bayyana cewa ana sa ran zai bayyana komawarsa sabuwar jam'iyya a Kano, inda manyan shugabannin jam'iyyar za su tarbe shi. Tsohon ɗan takarar ɗan majalisa a Kano, Honorable Adnan Muktar Tudun Wada, ya nuna jin daɗinsa game da shigowar Rabi'u Musa Kwankwaso. Ɗan siyasar a yanzu yake ADC ya ce sun daɗe a jam'iyyar da jagoransu Alhaji Ibrahim Al-Amin Little. A lokacin da ka samu Kwankwaso a jam'iyyar ka, kaga ta kara ƙarfi kuma za ta samu ci gaba. Ba mu da wata matsala da shigowarsa, bai wuce mu yi aiki tare. Ya ce Alhaji Little ya daɗe yana kira gare shi da ya shigo jam'iyyar ADC, inda ya ce babu wata matsala, ya ce babu matsala, za a yi zaɓen fidda gwani lafiya lau ba tare da damuwa ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.